الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم وتحنن على نبينا محمد الذي هو أسعد النبيين وأشرف المرسلين، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rannan muna ta magana akan muhimmancin riko da Alƙur'ani. Muka kawo daraja da Alƙur'ani ke da ita, ta cewa shine mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma, kuma wadda ta ɗara mu'jizodi na sauran annabawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yanda aka ba Annabi Musa sanda ta zama mu'jiza, aka ba Annabi Salihu taguwa ta zama mu'jiza, aka ba Annabi Isa magani, wato ga cututtuka da tada matattu, da ba mutum labarin abin da ya ci a gida da abin da ya baro a gida, da sauran mu'jizozi, da mu'jizar Sayyidina Ibrahim al-Khalil alaihi salam ta cewa an jefa shi wuta, wuta bata ƙona shi ba, da sauran mu'jizozi na annabawan Allah da suka gabata. Babu wata mu'jiza da ta saura. Irin waɗannan mu'jizojin shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da su, suna nan da yawa. Akwai a hadisan Jabir ibn Abdullah, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar kewayawa, ya ce a gayawa, a umarci bishiya wance da wance ko dutse wane da wane su haɗu don ya kewaya bayan su biya buƙata. Irin mu'jizarsa ta kecewar wata, wani ɓangare ya sako, wani ɓangare na sama. Irin mu'jizar bulbulowar ruwa daga tsakanin tafuffukansa sallallahu alaihi wasallam, kankanin yatsun hannunsa. Irin mu'jizarsa ta ya kurkura baki ya zuba a ruwa, ruwan ya zama ruwa mai daɗi. Irin mu'jizarsa ta yawan sa abinci ya zama mai yawa, a ta ci, a ta ci, kowa ya ƙoshi, abinci bai ƙare ba. Irin yadda yawa wata tsohuwa da suka gamu da ita a hanyarsu da shi da Sayyidina Abubakar ta Madina, inda ya gwada mu'jiza akan nono, da sauran mu'jizozi da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda idan ka kara su da na sauran annabawan kuma har yanzu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ɗara wa'incan. To kuma Allah ya ƙara masa da wannan Alƙur'ani, wanda yake mu'jiza ce wacce take khalida, wato mai dogewa, ila yawmil qiyamati, ila an taquma sa'a. Saboda haka, ya ’yan uwana musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fa ya ce, duk cikin da babu Alƙur'ani a cikinsa, duk cikin da bai ƙoƙari ya haddace komai na Alƙur'ani ba, hadisin Imam Tirmidhi, Imamu Tirmidhi, Abu Isa, ya ce duk cikin fa da babu Alƙur'ani a cikinsa, hadisin Ibn Abbas, wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin wato littafinsa na hadisai, duk cikin da babu Alƙur'ani a cikinsa kamar kufai ne. Kufai shine gidan da yake an zauna da a ciki, an tashi, wani ɓangare na gidan yana rushe, wani ɓangare yana tsaye. Ciyawu sun furfuto a cikin gidan, inda yake da ciyawa da yanzu ya bushe, inda babu ciyawa da yanzu ciyawa ta fito ta komai a lalace. Yanzu kai ɗan uwa musulmi, ka yadda ka zauna kana musulmi, ka rayu kana musulmi, amma kana daidai da lalataccen gida, dilapidated building, wanda yake babu komai a ciki, babu wani abin amfani a ciki, ya lalace, ya rididdige. Cikinka haka kake so ya zauna, babu Alƙur'ani a ciki? Wallahi ya kamata ka sake tunani. Ya ce, "Innal jawfa alladhi laysa fihi shay'un min alqur'ani kal baitil kharibi." Cikin da babu Alƙur'ani a ciki, to wallahi kamar rusasshen gini ne.
Kamar lalataccen gini da aka zauna aka tashi aka rabu da shi, bai da wani amfani, ba amfani komai a ciki, wataƙila ma sai shaidanu da suka shiga a ciki. Babu shakka cikin da babu Alƙur'ani, shigar Iblisu ciki ba ta da wata wahala. Ubangiji Allah, kai mana jagora, ka sa Alƙur'anin nan ya zama gatan mu duniya da lahira, ka sa Alƙur'anin nan ya cece mu a matsalolin rayuwar duniya da ta lahira. Ya Ubangiji, ka sanya mu cikin waɗanda za a ce iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika fil jannati inda akhir ayatin taqra'uha. Allah ya sa mu cikin waɗanda za a riƙa cewa karanta kai ta yin sama akan darajojin aljanna. Wato wani abu da mu sani ba ma shine ita daraja aljanna fa daidai take da yawan ayoyin Alƙur'ani. Idan da za ka yi ta karatun a lahira, sai an kai ka darajar ƙololuwa, ka sauke Ƙur'ani duka darajar ƙololuwa ta aljanna. Saboda me? Allah ya maka wannan kyauta. Allah ka samu cikin wanda ka ba wannan kyauta mai daraja ta Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karanta shi ana allaili wa atrafan nahari, ka kuma ba mu ikon yin aiki da abin da ke cikinsa, hukunce hukunce da abin da ka ce a bari duka mu bari, abin da ka ce a yi duka na ciki ka ba mu ikon yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.